Ka koyi rayuwa da abin da kake da shi. Ba lallai sai ka samu abin da kake so ba za ka iya rayuwa. Wannan wani abu ne da yake tasiri a rayuwarmu ta yau da gobe, wanda kuma yake daƙile mu, yake mai da mu baya a wasu ɓangarori na rayuwa. Hakika Allah Subhanahu Wataala ya saka kowa ƙaddararsa da kuma abin da zai samu, kamar yadda duka musulmi ya sani. Tun a cikin mahaifiya an rubuta arzikinka, ajalinka, shaƙi au sa'idin, komai an rubuta. To kada mu damu abin da zuciyarmu take gaya mana sai mun same shi ta dole za mu rayu. Za mu iya rayuwa da abin da Allah ya bamu. Abin nan da kake da shi za ka iya lallaɓa shi ka rayu da shi, kuma ka rayu cikin aminci. Kawai abin da kake buƙata shine saita zuciyarka. Da yawan damuwa da muke shiga mindset ne. Zuciyarmu ce take gaya mana sai mun yi kaza za mu samu kaza, sai mun yi kaza za mu iya rayuwa. Amma in muka yi la'akari, ga wasu nan ba su da abin da muke rayawa ɗin kuma sun rayu. Wannan ya shiga cikin gidajen aurenmu. Allah zai wa mace a arziki, ta yi aure, ga 'ya'ya, ga komai, amma kullum in ta kalli mijinta sai ta ga ba shi da wani abu da take so, sai ta ce ba ta iya mai biyayya, ai ba ya kyautata mata, ba shi da tsafta, ba shi da waye. Ba lallai sai kin samu duka abin da yake so ba. Za ki iya rayuwa da abin da ke shi. Wannan abin duk da ke kokawa, wata tana nan ita mijin ne duka batta da shi, wata tana nan ita batta da 'ya'yan tana da mijin, wata kuma tana rayuwa. Kin ga magana ce ta mindset. Wallahi ni gara auren na ya mutu in dai ba zan samu kaza, ba gaskiya ba ne. Ita rayuwa ana iya rayuwa da abin da ake da shi ko da ba a samu abin da ake so ba. Hakanan kana da mata, wani ya ce matar shi tana tarbiyya, tana komai, amma bata iya soyayya, amma bata iya, a'a. Dan adam duk da Bahaushe ya ce tara yake bai cika goma ba. Kada ka yi asarar abin da kake buƙata akan abin da kake so. Da yawan lokaci abin da muke so ba mu da bukatarsa a rayuwarmu. Mu koyi rayuwa da abin da muke da shi, kuma mu gaya wa kanmu gaskiya. Ba lallai ne sai ka samu abin da kake so ba za ka yi kyakkyawar rayuwa. Da yawan wayanda suka yi kyakkyawar rayuwa sun yi ta ne wallahi saboda gamsuwa da suka samu da kana'a da kuma wadatar zuci, amma ba su yi ta domin sun cika duk abin da suke so su samu a rayuwa ba. Kuma bilasal babu ma wanda yake samun duka abin da yake so. So da aka mu koyi rayuwa, kuma za mu yi rayuwa mai kyau idan mun samu kana'a. Ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma yukhti'uka lam yakun li yusibaka, rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf. Da abin da kaga baka samu ba naka ba ne, da abin da kaga kuma ka samu shine naka. So da haka ka koyi rayuwa da shi, sai ka zauna in peace, sai ka tsira a mutuncinka har a rayuwar mu ta yau da gobe. Kada kai ta kalle kalle, kada kai ta raba ido sai dan baka samu kaza ka zauna kana ta tarbiyyatin nafs. Ka goya kanka rayuwa da abin da ka samu. In Allah ya rubuta abin da kake so din ma naka ne, a hankali zaka ya zo maka kuma yana kaskantacce. Kina rayuwarki shekara 20 da 30 baki samu aure ba, koyi rayuwa a yanayin marasa aure. Ba a nan ne Allah ya ɗaukaka na Maryam ba? Menene ake buƙata a yanayin da kake sai ka yi shi. Misali baki da aure, me Allah ya gaya mana na Maryamu ta yi? Ya ce ahsanat farjaha, sai ta kiyaye mutuncinta. Wani fafi mai ruhi na, sai kuma muka ɗaukaka darajarta, muka ba ta haifi ta haifi annabin mu Annabi Isa. Ke ma kika kiyaye mutuncin, kika samu sana'a, kika ci gaba tafiya, shikenan. Amma ba ki ci gaba tafiya ba, rayuwarki ba za ta ƙare ba, amma za ki rayu cikin ɓacin rai da damuwa. So ki koyi rayuwa. Hakanan maza, da aiki ba aiki, yanayi duk wanda ya zo, kawai a ci gaba da tafiya, kuma a ga me za a yi na alheri a cikinsa, a ga me za a yi wanda zai amfanar da kai, zai amfanar da al'umma. Babu wani abu na matsala a ciki, babu kuma wani abu na tashin hankali, kuma duk inda za ta ba ta ƙin zuwa. Mu ci gaba tafiya mutane na. Allah Subhanahu Wata'ala yana tare da mu idan mun karɓi hukuncinsa. Shi yake raba arziki, shi yake kaddara rayuwa, shi ne mudabbir al'am, shi yake jujjuya al'amura. To duk yadda ya juya, mu karɓa, mu koma gare shi, mu nemi taimakonsa.